Raunin mazaƙuta ko kuma rashin ƙarfin mazaƙuta ga ɗa namiji, wannan ba ƙaramar barazana yake a duniyar ma'aurata ba. Da ka ga namiji har namiji a cikin riga, da ka ga namiji har namiji a cikin mota, da ka ga namiji har namiji a shagonsa, za ka ga namiji har namiji a ofis ɗinsa, da ka ga namiji har namiji a cikin al'umma, da ka ga namiji har namiji a wurin sana'arsa. Amma idan ya zo gida, da shi da mace bambancin kamanni ne kaɗai. Saboda matsalar raunin mazaƙuta ita ce take ƙara jaddada cewa kai namiji ne. Duk mutumin da ya haɗu da wannan matsala, matuƙar ba wai ya samu shekarun da suka kai kamar daga kan shekara 60 zuwa sama ba, mazaƙutarsa ta yi rauni, to haƙiƙanin gaskiya a yi masa sannu, domin ya haɗu da babbar jarabawa daga cikin jarraboyin da suke gusar da jin daɗin duniya. Matsalar raunin mazaƙuta ta kai ga jefa matayen aure ga halaka, suna bin maza saboda mazajensu ba sa iya biya musu bukatunsu. Wani lokaci wannan matsalar tana zama laifin maza ne 80 bisa 100, laifin yana ga kan namiji. Ya ci zaƙi, ya ci maiƙo, zaƙi a ruwan shansa, zaƙi a lemon kwalbansa, zaƙi a abincin cinsa. Sai ya yi shekara 10 yana cin zaƙi, ko shekara 5, ko shekara guda, ko wata 5 yana loda waɗannan ababe a cikinsa, wanda duniyar bincike ta magunguna ta tabbatar da cewa waɗannan nau'ikan ababe cuta ce ma gare mu. Idan suna da wani alfanu, to suna da wani side effect wanda suke cutar da lafiyar jikinmu da cikinmu da mararmu da ainihin jininmu. Amma ba za ka taɓa ganin a duk waɗannan shekarun da ya kwashe yana cin wani abubuwa, ba zai iya ware wata guda ya ce bari in wanke cikina ba, bari in wanke marata ba. Wanda hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jikinku yana da haƙƙi a kanku. Ya ce ku kula da abubuwa guda uku. Na farko ya ce mara, ku kula da mararku, wato shine ainihin wato al'aurarku, domin in mara ta samu datti da cututtuka, to zakari ma ba zai tashi ba, in ya tashi ma ba zai biya buƙata ba. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kula da cikinku. Wannan abinci da kuke ci akwai wanda yana ɗauke da cututtuka, saboda haka ku nemi abin da zai wanke muku cikinku. Idan ciki bai zauna kalau ba, ita ma marar ba za ta zauna kalau ba. Idan kuma ciki da mara ba zauna kalau ba, to babu yadda za a yi a samu biyan buƙata ta fuskar jima'i. Abu na uku, manzo Allah ya ce ku kula da idanku. Manzo Allah yana amfani da ithmudi, wani kwalli ne wanda yake sakawa, wannan kwalli yana ƙara ƙarfin ido. To saboda haka mun kasance mazaje masu wasa da waɗannan abubuwan, sai ka yi ta lodi. Wani tun da aka haife shi ma bai taɓa cewa bari in yi rigakafi ko kuma bari in yi wani magani da zai gyara min ido ba. A'a, baya yi, kawai zai ce maka ai yana gani. Kuma da dai je asibiti fa a gwada, sai an same shi da wani ɓangare na rauni na ganin, domin akwai abin da ya kamata ka gan shi wanda zai wuce da sauri ya kamar kiftawar ido, kuma ana so ka yi describing yayi kalansa yake da girmansa. Da a zo kuma gwada idanka, sai a ga idanka baya ganin da ya kamata ya tantance wannan abun da yake giftawa da saurin. Saboda haka bari koma maudu'in da muke magana a kai na raunin mazakuta. Mazaje, wallahi tallahi a kaso 100, kaso 99 mu muke cutar da matayenmu har muke jefa su ga halaka. Wannan sex da kuke wasa da shi ta fuskan auratayya, kaga mutum wai ya tafi ya bar matansa wata da watanni ma bai damu da ita ba, wai kuma ya ce za ta riƙe kanta, alhali tana matashiya, tana lafiyayya, ta ci abinci. Wanda hadisi ya tabbata Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana tambayar Fatima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Fatima, yanzu miji zai iya barin matarsa na tsawon shekara guda? Na Fatima ta ce mara a'a. Ya ce wata 5 fa? Ta ce mara a'a. Ya ce wata guda fa? Sai ta yi shiru. Kaga wannan shirin me yake gaya maka? Is question mark. Haba mazaje. To wannan kuma sai in aka yi, in ba a yi dace ba, aka samu mace mai ƙarfin sha'awa, sai ta kasa riƙe kanta, sai ga ta kama zina da direban mijinta ko direbanta ko almajirinta ko kuma wani tsohon saurayinta, ko ta haɗu da wasu miyagun mutane wanda shedan zai yaudare ta, ta kasa riƙe kanta sakamakon rashin biyan waccar buƙatar. Wannan karatu ne mai tsayi kafin in faɗi maganinsa da matsalarsa. Ina jan kunne ga mazaje, ku kasance masu biya wa matayenku haƙoƙinsu, domin wallahi tallahi billahi thumma tallahi, Allah ya faɗa kowannenku mai kiwo ne, kuma ran tashin alkiyama za a tambaye shi kiwon da aka bashi, ya yayi wannan kiwon. Baka da cikakkiyar lafiya, me ya kai ka auren mata biyu? Baka da cikakkiyar lafiya, me ya kai ka auren mata uku? Baka da cikakkiyar lafiya, me ya kai ka auren mata huɗu? Har ka je ka jefa iyalinka a cikin wani hali, me ya kai ka? Allah ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba ne? Ka yi daidai abin da za ka iya. Ka ku daina cutar iyalanku kuna jefa su ga halaka. Da ku zo filin kiyama kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, amma kuma kun cutar da iyalanku. Yayin da aka zo za ku shiga aljanna, iyalanku sun je sun yi fasadi, sun yi zinace zinace da aure, suna cin kwalarku, suna janyo ku, kuna husuma a gaban Allah, wanda ba a jayayya a gaban Allah, duka sai a tura ku ta Ubangiji. Allah ya kiyaye. Raunin mazakuta ga ɗa namiji. Maza a kula da ciki, a dinga wanke ciki every month. Manzan Allah yake wanke ciki da mara, yake kula da idanunsa, ya sa ƙwallon ismudi, ya ɗiga zamzam a cikin ido. Kai wanne kake daga ciki? Kuma ka ce wai da ka dinga yin jima'i yadda ya kamata? Ga mazajen nan muna ganin su, za ga saurayi hamshaki ɗan shekara 25, 30 ba sa iya yin jima'i sau uku a dare ɗaya. Ka yi jima'i, ka yi release, ka yi wanka, ka ƙara yin jima'in, ka yi release, ka yi wanka sau uku a dare ɗaya. Wallahi ba sa iya. Daga an yi caca bak, an faɗo kaman zakara. Me ya kawo wannan? Rashin kula da lafiya, rashin kwaskwarima ciki da mara shi ne kawo wannan matsala. Daga mutum ya kai shekara 40, 50, sai kaga ya fara daina gani, an bar gilas. Wani ma shekara 20, wani 25 an daina gani ko an fara daina gani. Ba a kula da idanu. Addinin Musulunci nan akwai likitanci a cikinsa. Saboda haka jama'a, maza magidanta, wanke ciki manzan Allah ya koyar mana, ya sunnatar mana. Yana wanke ciki da ganyen filasko. In ka je Islamic chemist ka ce a baka filasko, ko ka ce maki, in ka same shi sai ka saka a ruwan Lipton, ko ka sa a kunu, ko ka sa a ainihin wato da zuma, duk yadda kai dai, ko ka zuba a kunu, ka samu kunun ka kofi dai, ka samu garin filasko kamar teaspoon ne ka zuba ka gauraya. In ka ci abinci ka koshi sai ka sha, dai sa ka zawo. Amma mai zawon nan yake gwada maka yana wanke duk wani tsutsan ciki, zaki, maiƙo, mucaccen mani wanda ya yunkuro zai fito sanadin wata sha'awa da ya sa bai fito ba ya koma, majina wacce take mara duk za ta fice. Idan wa'annan abubuwa suka fice, sai jijiyoyin zakari asalin kumburinsu ya dawo, ƙarfinsu ya dawo, sa'an nan su bubbuɗe da kyau ta yadda za a dinga biya ma iyali buƙata. Wannan kenan. Ana yin sa duk wata manzan Allah yake. To kai kuma da kake cin zaƙin da babu shi a wancan lokacin fa, zaƙi a wannan lemuka da ke cikin kan, da ke cikin lemon kwalba, yogurt da duk wayannan tarkacen da muke ci, su magi, su waye, duk gishiri, duk gasu nan, da magungunan zamani da suka yi yawa wanda kowanne in ka sha yana da cututtuka da kafen a ciki. In ka sha flasko zai wanke, amma dai yana sa zawo. Sa'an nan ga hanya ta biyu da zan bayar ta hanyar wanke ciki da mara.
Ka nemi tsohuwar gauta ja, irin busasshen gauta ja guda 7. Ka nemi tsohuwar tsamiya, ba sabuwa ba, tsohuwa guda 7 ita ma. In ka samu ka ɓare wannan ɓawon saman tsamiyan, sai iya naman tsamiyan kawai. Sai ka nemi ainihin wato ingantaccen ganyen zaitun, asalin ganyen, sai ka daka ya dawo gari. Sai ka haɗa da wannan tsamiyar guda 7 da wannan gautar ja guda 7, sai ka nemi ruwanka mai ɗan yawa sai ka zuba. Idan ka zuba sai ka rufe, sai ya kwana, sai ya yi ni ya kwana, sai ka buɗe, sai ka tace wannan ruwan, sai ka dinga sha. Da izinin Allahu Rabbu samawati wal ard, in kana sha zai dinga wanke maka ciki. Wannan fa shine hanyar da za ku dinga wanke cikin ku saboda ku zauna lafiya. Ga wanda kuma ya riga ya cusa cututtukan da ke cikinsa, to dole ne sai ya je ya yi treatment na musamman, ya nemi magani wanda zai ba shi damar waraka daga wannan ɓarnar da abubuwan da ya cin su kamar katutu a mara da ciki, har ya kai ga rasa al'aurarsa ko kuma kasa biya ma iyali bukatunsu. Mata fa kuma za ku dinga wanke mara, domin rashin wanke mara ne kuma abu yake faruwa ma ku ɗauka infection ne, ko ki ce san mu aka miki, ko ki ji ba kya sha'awa. To saboda haka karatun yana da tsayi, amma a taƙaice maza, na danganta wannan laifin gare mu, mu muke jefa matayenmu cikin matsala. Ga sadaka nan na bayar, don Allah ka kula da jikinka. Duk wacce ta saurari wannan audio, idan mijinta yana da irin wannan matsalan ta tura masa. Idan mijinki ba shi da shi, ki sharing ma 'yan uwanki, za a samu masu irin wannan matsalolin. In ke budurwa ce ma, to ki riƙe wannan nasiha da na bayar, wannan sadaka ta magani, da izinin Allah za ta amfane ki kuma za ta amfani al'umma.